Danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Saƙon gaggawa zuwa ga mutanen ƙasar Jamhuriyar Nijar da kuma ƙasar Najeriya. Wannan muhimmin saƙo ne zuwa ga shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa, Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani a kan 'yan Najeriya. Wanda a yanzu haka, mai sauraro, ka san cewa fa har yanzu tsakanin ƙasar Nijar da ƙasar Najeriya za mu iya cewa ba a yin wata kyakkyawar alaƙa a tsakani, sakamakon irin abubuwan da suke faruwa a halin yanzu, wanda tun bayan juyin mulkin ƙasar Jamhuriyar Nijar, ƙasar Nijar da ƙasar Najeriya suka samu rabuwar kai, sakamakon yadda a yanzu haka mutane suke kira ga shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa, Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani da kuma shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu akan a zo a daidaita, a yi sulhu a tsakani. Sai dai kuma a halin yanzu wannan gagarumin al'amari da yake shirin faruwa tsakanin Nijar ɗin da Najeriya ya fi ƙarfin sulhu. A yanzu haka, mai sauraro, ka biyo mu har ƙarshen wannan rahoto domin za mu kawo maka cikakkun labaran, ka saurara ka ji abin da yake faruwa a halin yanzu. Amma mai sauraro, kafin nan muna roƙonka, idan har ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode. Labaran Hausa da ɗumi su dangane da wasu al'amura da suke faruwa a halin yanzu, wanda mai sauraro yana da kyau ka tsaya ka saurari waɗannan rahotanni tun daga farko har ƙarshe, ka ji abin da yake faruwa tsakanin ƙasar Nijar da kuma ƙasar Najeriya, wanda wannan gagarumin al'amari ne wanda mutanen ƙasar Jamhuriyar Nijar suka fito suna maganganu a kai. Haka zalika mutanen ƙasar Najeriya su ma suka fito suna maganganu a kai. Kamar yadda aka sani, mai sauraro, a halin yanzu duk wanda yake bibiyar al'amuran da suke faruwa a ƙasar Nijar zai tabbatar da cewa a yanzu haka mutanen ƙasar Jamhuriyar Nijar suna yabawa shugaban ƙasarsu, wato Abdurrahman Tchiani, bisa irin yadda yake kawo ci gaba kuma yake ba da gudunmawa ta kowane ɓangare akan yadda za a tashi tattalin arzikin ƙasar Jamhuriyar Nijar. Haka zalika kuma duk wata ƙasa wadda ba ta son ci gaban ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin, yana ƙoƙari ya ga cewa ya raba kansa da wannan ƙasa. Hakan ne ya sa a yanzu haka mutane da yawa suke yaba masa bisa irin namijin ƙoƙarin da yake a koda yaushe. To a yanzu haka wasu 'yan ƙasar Najeriya sun fito suna maganganu akan wani gagarumin al'amari da yake faruwa, har suka tura wannan saƙo zuwa ga shugaban ƙasar Nijar ɗin, wato kam Abdurrahman Tchiani. Kamar yadda a yanzu haka, mai sauraro, ga waɗannan cikakkun rahotanni, ka tsaya ka saurara a matsayinka na ɗan Nijar ko kuma na ɗan ƙasar Najeriya. Amma muna ƙara tuna maka, mai sauraro, idan har dai baka danna mana subscribing ba, ka daure ka danna mana subscribing kamar haka. Sannan ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Ga cikakkun labaran, ka saurara.
Shugaban ƙasar Nijar, ka sani, in ba don azzaliman shugabanninmu na arewacin Najeriya ba, ƙarya ne wani ɗan arewacin Najeriya ya zo ya wuce ta ƙasan ka ya tafi wani ƙasa nema. Matsalarka da shugabanninmu daban, matsalarka da mu daban. Bai kamata idan shugabanninmu sun maka abu ka zo ka huce akan talakan da bai da abincin cin yau bare na gobe ba. Mun samu labari ana kama mutane a Nijar in suka zo wucewa za su tafi neman na abinci, ana kama su, a tsare su, wasu daga cikinsu su mutu, wasu su jikkata, wasu su ma rasa hankalinsu a wannan prison ɗin da Baba Tchiani kasa ake saka su. Wannan babban masifa ne, babban ƙalubale ne, kuma babban wani tarihi ne wanda ba a taɓa yin shi ba tsakanin Nijar da Najeriya. Yau inda 'yan Najeriya, inda shugabannin Najeriya za ta ce a kama 'yan Nijar da ke cikin Najeriya, Baba Tchiani, wallahi tallahi da sai ka ga Nijar rabi da kwata ba kowa. Wannan duk ba shi ne ya kawo mu ba.
Dole ne ku tsaftace ƙasarku, ba za mu hana ku ba. Dole ne ku sa duk dokan da kuka za ta fi muku, ba za mu hana ku ba. Amma ka sani, wa'annan matasan da suka zo kake riƙe su, mafi yawancinsu, kai gabaki ɗayansu, ba su da abin da za su ci, ba su da abin da za su ba wa iyalansu, shi yasa suka fita nema. Kuma ba za su iya yin sata ko kuma abin da bai dace ba, shi yasa suka fita nema domin su ci da iyalansu da guminsu da haƙƙinsu. Sanin kanka ne, yanzu arewacin Najeriya ba noma, ba kiwo, kasuwancin ya taɓarɓare. Idan tuƙi kake kana tunanin hanya za a tare ka. Fi sabilillahi, ɗan talakan da yake neman na abincin da zai bar wa iyalansa, Baba Cani ya zo wucewa kun sa an kama shi. Iyalan ina za su sa ransu? Shi da kanshi tunanin iyalan ina zai bar shi ya ma zauna a wannan prison da kuka sa shi lafiya. Dole wani bugun zuciya ya sa ya mutu. Ka kashe shi, wa zai kula da iyalansa? Idan hankali ya ɓata, tunani ne ke dawo da shi. Matsalar ka daban da shugabanni, ku je ku yi ta yi da shugabannin Najeriya, amma tsakaninmu da kai talakawa ba mu da matsala da kai. Saboda haka ka sake mutanen nan, ba umarni nake baka ba, ka sake mutanen nan, ban kai in baka umarni ba, ka sake mutanen nan saboda Allah su dawo ga iyalansu.
To, lalle Garba Mai Dawa ba neman sani ka zo ba, Garba Mai Dawa ba ka zo ba ne ba don ka tura saƙo cikin ladabi, don ka tura saƙo cikin neman sani. To, Garba Mai Dawa, da a baya ina ɗan ma kallon mai tunani, amma a yanzu ma ban ce maka kai jahili ne, saboda ba a iya cewa mutum jahili kai tsaye, dole sai in an ga akan abin da yake magana ya kafe ne, dole dole shi yana son sai ya tabbatar da abin da bai sani ba, ya tabbatar da shi ne kawai haka nan ne. Garba Mai Dawa, da farko da mutumin da ya same ka ɗan Najeriya ya ce maka ana kama su a Nijar, ana kaza, an kama su yau mu kimanin wata 4. Kamata ya kame tambayoyi bisa kai ga kamun da an ka musu, me ake buƙata daga gare su, me ake son su yi a hukumance kenan bisa kan ƙasar mu kenan. Kuma Garba Mai Dawa, abin da ya jawo gurɓacewar rashin tsaro a ƙasar ku ta Nijeriya, kana ji da kyau ka saurare ni, irin wa'innan abubuwa sakakin shugabanninku ne ya jawo muku rashin ingancin tsaro. To, akwai inda kai amfani cikin bidiyonka daban-daban, kai amfani da wa'ansu kalamai wanda duka ina son in maida maka magana cikin su, wanda ka ce kuna mana kallon ƴan uwanku ne, muna musulmai, muna yare guda, kuma muna sa kalar kaya guda. Ka ce amma wai shugaban ƙasar Nijar wai ya za a muku haka? Kuma ka fito ka ce 'yan Nijar sun fito sun ta zagin kawai saboda ka kama sunan Baba Cani ka tura saƙo ba tare da ka tura sabo. Ka ce in ba ku kama ba, to sunan uban wa ake son ku kama ku tura saƙo. To, na yi maka wasu bokaloli wanda na so a ce iya su sun wadatar, amma TikTok ya goge bokalolin saboda na yi zafi cikin bokalolin. Amma yanzu na dawo nan tanan zan maka bidiyo dan Allah ƴan uwana ƴan Niger da ƴan Najeriya ku fahimce ni, kuma ku tura mun bidiyon nan, kuma ku yi mun tagen Garba Mai Dawa. Garba Mai Dawa, abin da yasa kaga mun kama mutane a Najeriya, ba iya mutane kaɗai ba ne ba suke ƙetararwa ƙasar mu su wuce, ko za su yi traverse su wuce, ko za su shigo su zamna muke kamawa. Kaga akwai 'yan Chadi, akwai 'yan Cameroon, akwai 'yan Benin. Duk wanda kuma kaga an kama a cikin Niger, 'yan Niger ma in baka tare da wasu takardu ba muna kama ka. Garanti ina son ka san da wannan. Dole ne sai ka je police station ka tabbatar da ga abin da ya kawo ka ƙasar mu, kuma ga takardar ka mai nuna cewa kai ɗan ina ne, me kake yi a cikin ƙasa. Lokacin nan in aka kama ka, sannan ka tabbatar da wani abubuwa za su sake ka. Muddin ba mu ganka da wannan ba, za mu tara ku ne, sai an tara ku ne. SK ka gane? Sannan duk kowane gari a maida shi yadda ka san ana yin refouler, kamar yadda Algeria take da sauran ƙasashe, haka nan ne. Kuma ka magana ka ce wai ƴan mazamna ƴan Nijar wanda suke Najeriya, inda za a tabbatar a tattaro su ne a maido su, wai sai Cani ya tabbatar da cewa wai lalle Nijar ba mutane da. Kenan kana nihin rabi guda mutanen Nijar duka suna Najeriya. To babu matsala, ai kai ma ka san da mutanen ku rabi guda suna nan Nijar, kuma suna nan a yanzu haka muna mu'amala da su ta mutunci, muna abin ganin su. Gurbatattun cikin su dai ne waɗanda suke jawo mutane zagi, kuma mu ma gurbatattun cikin mu ne suke ja mana zagi. Saboda sako ba dole sai ka zazzagi mutum sai ka ci mutuncin shi ba. Amma shawarar da nake baka cikin saƙon ka da kake turowa bisa kai ka kwacin ma ƴan uwanka yanci, ko kuma ka yi neman sani bisa kai ga me ake kama su, kuma in aka kama su azabtar da su ko koya ake yi. SK dai an kama su ya ga maka kishin su an kai dai ko koyaya. Dan haka Garba Mai Dawa, ka je ka nemi ilimi bisa kan wannan. Kuma ina son in ga maka 'yan Nijar daga wasu mutu suna zagin ka, 'yan Nijar sun san mutuncin shugaban ƙasan su ne.
To mai sauraro, kamar yadda yanzu haka ka tsaya ka saurari waɗannan labarai tun daga farko har ƙarshe.
Na san cewa ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu. Haka zalika mai sauraro, na san cewa za ka fito ka tofa albarkacin bakinka dangane da yadda kake gani wannan lamari ya kasance a halin yanzu. Domin mutane da yawa daga cikin ƙasar Jamhuriyar Nijar suna fitowa su tofa albarkacin bakinsu a kan wannan al'amari. Haka zalika mutane da yawa daga cikin ƙasar Najeriya suna fitowa su tofa albarkacin bakinsu a kan wannan lamari, sakamakon irin yadda wasu da yawa suke ganin cewa a yanzu haka ya kamata duk wannan kace na ce ɗin a daina yi tsakanin ƙasar Nijar ɗin da ƙasar Najeriya. Kamata ya a samu a haɗe kai, a zamo tsintsiya ɗayanki maɗaurinki ɗaya, sakamakon yadda mutane da yawa a yanzu haka ba sa so fa su ga cewa ƙasar Jamhuriyar Nijar da ƙasar Najeriya suna da haɗin kai, haka zalika kuma suna da kyakkyawar alaƙa a tsakani. Duba da irin yadda maƙiya suka yi yawa, haka zalika waɗanda ba sa son ci gaba su ma suka yi yawa a halin yanzu. To babu shakka a yanzu haka mai sauraro, na san cewa za ka fito ka tofa albarkacin bakinka akan yadda kake gani wannan al'amari ya kasance a halin yanzu, sakamakon yadda mutane da yawa a yanzu haka burinsu shine a ƙara samun ci gaba tsakanin waɗannan ƙasashe guda biyu, kuma ya zamto an haɗe kai, an zamto tsintsiya ɗaya maɗaurinki ɗaya. Amma kuma a halin yanzu akwai ɓata gari waɗanda ba sa son wannan al'amari ya ci gaba, haka zalika waɗanda ba sa so a ci gaba da hulɗa tsakanin waɗannan ƙasashe guda biyu, Nijar da kuma Najeriya. To a yanzu haka mai sauraro, a matsayinka na ɗan ƙasar Nijar, me za ka iya cewa akan wannan rahoto da ka saurara? Haka zalika a matsayinka na ɗan ƙasar Najeriya, me za ka iya cewa akan yadda ka saurari waɗannan rahotanni a halin yanzu? Domin mutane da yawa suna fitowa su tofa albarkacin bakinsu akan wannan rahoto. Kuma kai ma mai sauraro, na san cewa za ka fito ka tofa albarkacin bakinka akan yadda ka saurari waɗannan labarai a halin yanzu. Mu da yanzu haka mai sauraro, nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha tamu a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka.